Duk sa'ad da ka ji wani mutum yana magana daga cikin mutan zamaninka ko malaman zamaninka kaɗai, ka ji ya yi wata magana da ya shafi addini, to kar ka yi gaggawan ɗauka, kar ka yi gaggawan ɗauka sai in ka yi bincike, ka yi muƙarana, ka yi tambaya. To za mu tashi a daidai inda ke cewa falfiqhu, haka ne a wajen ne? Good. Falfiqhu fihi ismatun min alfitan. Yace fiqhu, fahimta ingantacciya na shari'a da addini, nan ake samun kariya daga fitina. Kariya, tsaro daga fitina baya samuwa a ta wata kafa wacce ba kafar ingantacciyar fahimtar addini ba. Ya ci gaba yana cewa wal fiqhu huwa al faham. Dan haka shi fiqhu shine fahimta ta gaskiya. Qad yakunu al insanu kasira al hifzi lakin laysa indahu fahamun. Zai iya yiwuwa a samu mutum yana da haddace-haddace da yawa, ya haddace littattafai, ya haddace hadisai, ya haddace Ƙur'ani, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace, ya haddace, ya haddace, amma duk da haka ba shi da fahimta ingantacciya. Allah ya sauwaƙe. Fa yakunu huwa wal amiyyu sawa'an. Malashi irin wannan mutum sai ya zama da shi da gama garin mutane dukansu ɗaya ne. Da shi da gama garin jama'a dukansu ɗaya ne. Bar rubbama yakunu al-amiyyu ahsana minhu li'annahu yatawaqqaf. Malai ce mana a wani lokacin ma sai ami, gama garin jama'a, sai zama ya mafi shi, domin shi gama garin mutane shi zai yi tawakkufi, zai ce wannan ba fil ɗina ba ne ba. In mai hankali ne ba zai shiga cikin harka ba, zai tsaya turus sai abin da malama suka faɗa. Amma shi wancan wanda ya dakon ilimi a ka ba tare da fiqhu ba, zai ga kaman yana da dama shi ma ya tsoma baki. Wa ya arifu jahala, shi ami zai haƙuri, zai san jahilcinsa, zai haƙura malamai masana tabbatattu arrasikhuna fil ilm su faɗa shi ya bi. Kaga shi kes ɗinsa da sauƙi. Wanda kes ɗinsa dama ta fi rikitarwa, ta fi cutar da shi da cutar da al'umma, shine wanda yake jin shi ya kai ya faɗi, alhali ya tara ilimi ne, ya tara karatu ne, ya haddace ne, babu fahimta a ciki, babu fiqhu a ciki. And at the same time, a ɗaya hanyar kuma, musamman ma a wannan zamanin, za a samu wani shi ko ilimin ma ya tara na addinin babu shi, illa ya ya tara wayewa, ya tara karance-karance na Turawa da nazariya ɗinsu da sauransu da sauransu, sai ya ga shi ne zai kawo halli wa human predicaments, wa matsalolin bil'adama, alhali ba shi ne zai kawo halli wa matsalolin bayin Allah ba. A'a, ana gane hallin matsalolin bayin Allah ne ta bakin manzan da Allah ya turo wa bayinsa. Wa hadha la ya'rifu annahu jahil. Yace irin wannan malami ko wannan wanda ya tara ilimi bai san cewa shi jahili ne ba. Laisatil mas'alatu kasrata hifzin aw kasrata kalamin, domin mas'alar anan ba yawan hadda bane ba. Ba ana magana kan yawan littattafan da ka haddace ba ko kuma yawan magana, don ka iya magana, ka iya surutu, ka iya haɗe-haɗe, ka iya designing, kai content creator ne, kai haza ne, kai zaka ne, zaka iya haɗa jajjo na bayanai, ka ji ka fyautar da hankalin mai tunani, Wannan ba shine zai bayar da maslaha ba, ba shine zai samar da maslaha ba. Shi yasa malai ce laisatil mas'alatu, mas'alar a nan ba tana da kasrata hifdhin, yawan haddace haddace ba ne ba, au kasrata kalamin, ko yawan magana ba. Al mas'alatu mas'alatu fiqhin, mas'ala mas'ala ce ta fiqhu, mas'ala ce ta fiqhu. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, saboda haka ne ma manzon tsira manzon rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce rubba muballighin aw amin sami'in. So da yawa zaka ga wanda ya isar da saƙo, muballigh, wanda aka isar masa da saƙo, aw amin sami'in, ya fi kiyaye saƙon, ya gane ya fahimta sama da wanda a gabansa aka faɗi maganar. Ana samun haka, ana samun haka. Wanda a gabansa aka faɗi zancen ya ɗauka ya je ya faɗa ma wani, sai ka samu wancan wanda aka isar masa da saƙon sai ya fahimci abin da ake nufi sama da wanda aka faɗa a gabansa. In ji wa? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi da rakamin hadisi na 1654. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa 1679. Hadisin Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Malam ya ce, faƙar ya hafazul insanu, sai ka samu mutum zai haddace, ya haddace magana, ya haddace hadisi, ya haddace ilimi, wa yanqulu wa yarwi, ya ciro zancen nan, ya ruwaito zancen, walakin yakunu hunaka man huwa afqahu minhu, amma sai a samu wani kuma ya ma fi shi fahimtar menene ya haddato din. Shi yasa annabi ya sake cewa rubba hamili fiqhin wa huwa ghairu faqihin. Zaka iya samun hamilu fiqhin wanda zai ɗauko ilimi, amma wa huwa ghairu faqih, amma shi ba faqihi ba ne ba, ba shi da fahimta. Da wannan sai mu tambaya, wai to shin wane ne faqihu? Tunda mun ce wanda yake da tarin hadda ba shine faqihu ba. Mai tarin digiri, first degree, second degree, PhD and so, ba shine faqihu ba. To waye faqihu? To malamai sun gaya mana waye faqih. In nace faqih ɗin nan kuma ba wai ina nufin alfiqhu bi ta'rifihi ma'rifatul ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya bi adillatiha at-tafsiliyya, ba haka nake nufi ba. Ina nufin abin da malamai suka ce al-faqihu huwa al-mujtahidu, ma'ana faqih in an ce malami faqihi shine malamin da ya kai gejin ijtihadi, wanda zai yi istinbatin hukunce-hukunce, zai ga aya, zai ga hadisi, ma'ana zai ga nassi, zai ga dalili. Jama'a muna tare? Zai ga dalili, zai ga nassi, ya ga aya ko hadisi, sai ya ciro hukunce-hukuncen shari'a. In ya iya ciro hukuncin shari'a a ciki, ya iya bayyana wa mutane ƙarar irin abin da shari'ar musulunci ke tabbatarwa, ya yi sharhin hukunce-hukunce wa mutane, ya gaya musu addininsu. Jama'a muna tare? Fada'iratu hadisihi maqasidu shari'a. A duk zancensa zai ginu ne akan asalin maqasid na shari'a, manufan shari'ar musulunci, shi zai dinga hanga lokacin da yake ciro hukunce-hukunce. Shari'ar nan ta zo ta yi meye, me ta zo ta tsare, me ta zo ta tabbatar wa ɗan adam, abin da zai hanga kenan. Ta zo ta tabbatar masa da maslaha, Ta zo ta tabbatar masa da walwala da jin daɗi, ta zo ta kore masa dukkan fitina, ta zo ta kore masa dukkan mashakka, ta zo ta yi kaza, ta zo ta yi kaza, ta zo ta hana kaza. Da'irar zancensa wannan yake hanga saboda abin da yake ɗauke da shi na ilimi. Yana kallon muhkamatul Qur'anul mubin, me hukunce hukuncen Alƙur'ani. Alƙur'anin nan fa shine manual na ɗan adam. Kamar yadda Bature zai yi mota ya sa mata manual, ko ya yi jirgi ya sa manual, ya yi talabijin ya sa manual, wanda za ka buɗe ka ga tsarin yadda za ka gudanar da komi da komi. Haka ɗan adam da aka yi shi sai aka ba da manual. Me manual ɗin? Shine Ƙur'ani. Don haka all human predicaments, as I have said, duk wani matsalar bil'adama, to Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sanda ya samar da halli da yadda za a samar da halli. To shi faƙihu yana kallon wannan, yana tabbatar wa mutane ta haƙiƙatul fahim sahih lima yuriduhu Allah subhanahu wa ta'ala min al-ibad, ya tabbatar da fahimta ingantacciya wanda Allah ta'ala yake so wa bayinsa. Abinda faqihu yake kenan. Wa hadha amalun la yaqumu bihi illa afradun nas. Malamai suka ce wannan kuma aiki ne wanda ba wanda zai iya yi sai ɗaiɗaiku a cikin mutane, ba kowa ne ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Ɗaiɗaiku a cikin mutane. Kamar ka ɗauki harkar kuɗi ne da tara dukiya, ai duka ana fita neman kuɗi, amma kowa ne mai kuɗi? Babu. Sai ɗaiɗaiku daga cikin mutane wanda Allah ta'ala ya zaɓa. To haka harkar ilimi da fiƙihu, kowa zai fita neman ilimi, wannan ma ya nema, wannan ma ya nema, wannan, amma waɗanda Allah zai zaɓa ya mai da su fuqaha'u ɗaiɗaiku ne a cikin al'umma. Lima yaqtadihi min ittila'in wasi ala nususi, saboda abin ya ƙunshi nazari mai zurfi akan nassosi, ba kallon abin haka kawai satahiyan ba, da kuma mumarasa mai yawa mai girma na maganganun malamai, da kaifin hankali, da dirasa mai zurfi, da kuma yin ƙoƙarin a yi tanzilul ahkami shar'iyyati alaihi, a yi dirasa na waƙi'i, a kalli me yake faruwa, sai a yi ƙoƙari a ɗora abin da yake faruwan nan a daidai kan hukunci. Jama'a, wannan Tom and Jerry ya kamata ce zai yi shi? Kaga wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A kalli waƙi'i, ga abin da ke faruwa mana, to wannan abin a ajiye shi akan rukunan da shari'a ta kafa, a samar da hukunci. Wannan sai waɗanda Allah ya zaɓa a cikin bayan Allah. Shi yasa kullum abin da malamai suke nasiha a kai, suke mana nasiha, shine kar ka shiga fagen da ba taka ba, domin shiganka fagen da ba taka ba zai kawo maka illa, zai kawo ma al'umma illa. Kuma shigan almajirai da malaman da ba fuqaha ba, waɗanda ba su da fiqhu, illan shi ya mafi illar da ami abin sa kawai zai yi. Imamu A'amash yana cewa: "Ayyuhal fuqaha, antumul atibba wa nahnu saidala." Yace ya ku fuqaha'u, Imamu A'amash fa yace ya ku fuqaha'u, ku ne likitocin, mu kemis ne, mu ne maganin ke wurinmu, amma prescribing ɗin magani na hannunku. To haka ne abin game da addini, da ayoyinka da hadisanka da kazanka da kazanka da kazanka, duk ka tara su kamar mai kantin magani ne. Amma waye ne zai kalli mutum, ya kalli matsala, ya rubuta magani? Sai likita. Da haka in ka tara ilimi, in kai ba faqihu bane ba, you cannot prescribe. Allah ta'ala ya datar da mu.
Wannan shine abin da malamai suka faɗa domin a fahimtar in mun ce faqihu, faqihu, a gane waye muke nufi da faqihu. Malam anan sai ya ce wa huwa hamilun wa naqilun walakinahu laysa bi faqihin. Zaka iya samun da yace rubba hamili fiqhin, zaka samu wanda zai ɗauki ilimi wa huwa ghairu faqihin, amma ba faqihi bane. Shi meye ne? Shi hamilun wa naqilun, dan dakon ilimi ne kuma yana rawaito ilimi, lakinnahu laysa bi faqihin, amma ba faqihi bane ba. Fal fiqhu, Malam Fauzan ya ce mana fiqhun nan hibatun min Allah, ya ce baiwa ne daga Allah, baiwa ce daga Allah. Yu'tiha Allahu man yasha'u min ibadi. Allah ta'ala yana bada ta ne ma wanda ya ga daman ya bayar a cikin bayinsa. Lakin iza staghallaha wa nammaha intafa'a biha. Sai dai idan mutum ya ribaci wannan baiwa, in Allah ya maka wannan baiwa sai ka ribace ta, ka bunƙasa ta ta ci gaba, sai mutum ya amfana da shi. Wa in ahmalaha da'at, idan yayi sakaci da wannan baiwa, baiwar sai ta saki. Jama'a muna fahimta? Allah ya dacar da mu. Malam sai sharhi dangane da maganar Imam al-Barbahari da ya ce qawluhu fala ta'jalanna wala tadkhulanna fi shay'in minhu hatta tas'ala wa tanzura hal takallama fihi ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Kar ka yi gaggawa in ka ji magana. Ƙila ka buɗe rediyo ka ji magana, ka gani a Facebook, ka gani a Twitter, ka gani a Instagram, ka gani a Telegram, ka ji a filin wa'azi, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba kawai kana ji an fyauce tunaninka sai ka ɗauka ka kama aiki da shi ba. A'a, ya ce la ta'jalanna, kar ka yi gaggawa, wala tadkhulanna fi shay'in min, kar ma ka sa kanka a ciki, hatta tas'ala wa tanzura, har sai in kayi tambaya, kayi nazari, ka kalla, ka gani. Hal takallama ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam? Ka tambayi kanka irin wannan magana da irin wannan mafita da irin wannan hukunci da irin wannan tsarin, shin akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya faɗi irin wannan? Hazihi wasiyatun azima. Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan ya ce wannan fa wasiya ce mai girma da Imam al-Barbahari ya mana. Idza a'jabaka kalamun min ahadin fi dini, ma'ana yana nufin idan wani mutum ya faɗi wata magana, maganar ta baka sha'awa a addini, to haka za ka yi. Ammal kalamu allazi fi umuri duniya, amma idan mutum ya faɗi magana game da al'amuran duniya, falaisa mawdu al-bahas, to nan ba mu ba kan shi muke magana ba, mu ba kan shi muke magana ba. Lakin iza a ajabaka kalamun fid din, idan mutum ya faɗi wata magana a addini sai ka ji cewa kai wannan magana ka gamsu da shi, ya kwanta maka, fala ta'jal hatta tanzura fihi, kar ka yi gaggawan amincewa ko sa shi a aiki har sai ka nazarci abin. Hal huwa mu'assasun ala haqqin wa adilla, shin wannan magana yana da asasi, yana da tabbaci akan gaskiya da dalilai? Am huwa min ra'asi wa min al-fikri, ko kuma a molanka ne kawai da irin tunaninsa, ko dai kawai molanka ne kawai da irin tunaninsa. Fa haza ghusa'un ka gusa'i sayl utruku. Duk abin da ya zama molanka ne, bai da asali a littafin Allah, bai da asali a hadisan manzon Allah, sahabban manzon Allah ba su faɗa ba, yace to kumfa ne ka gusa isail, kaman kumfan teku. Amma in kana mu'assasan wa mu'assalan, Amma idan abin da ya faɗa yana da asali, yana da tushe, alal kitabi wa sunnati, fa haza haqq. In yana da asali, yana da tushe a littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to wannan gaskiya ne. Fala ta'jal fi akhdhil kalami ala awanihi. Ma'ana mala yana ce mana kar ka yadda ka yi gaggawan karɓan magana daga zaran an faɗa. Ala awanihi.